Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Turƙa shi, tsohuwar jaruma Safiya Musa ta bayyana cewa kashe Ahmad S. Nuhu aka yi, ita ma Allah ne ya ƙwace ta. An daɗe ana zargin 'yan fim da laifuka da suka shafi ɓata tarbiyya, fidda tsiraici da sauransu, amma ba a fiye zargin su da harkar da ta shafi tsafi ko zub da jini ko wani abu mai kama da haka ba. Sai dai 'yan ƙananan ƙananan zarge-zarge na asiri a tsakaninsu. Sai dai wani bidiyo da muka ci karo da shi a shafin Media Hausa da sauka kwafo daga shafin TikTok na tsohuwar jaruma a masana'antar Safiya Musa ya bayyana wani sirri da duniya bata sani ba game da mutuwar jarumi Ahmad S. Nuhu, inda take bayyana kashe shi aka yi ba mutuwa Allah da Annabi bace, duk da dai dama kwanansa ya ƙare. Cikin bidiyon Safiya Musa ta bayyana yadda aka ba su maƙudan kuɗaɗe da zuma za su je Maiduguri gala. Ahmad an ba shi 500,000, ita an ba ta 700,000. Inda ganin yawan kuɗin ya sa ita Safiya ta karɓi 20,000 kawai, ta ce ba za ta je ba. Bayan tafiyar sai ji ta yi Ahmad S. Nuhu ya yi hatsari ya mutu. Wanda ta ce da ta je ita ma da ta mutu ko ta sha wahala. Sai dai a cikin bidiyon bata bayyana wanda take zargi da kashe Ahmad S. Nuhu ba, bata kuma bayyana ta yi ƙoƙarin hana Ahmad ɗin zuwa ba. Kamar yadda a labarin da aka kira ta aka ce ya mutu, bata yi mamaki ba. Ko da yake cikin hanzari ake ta ba da labarin kuma ana ta cewa ta bar maganar, jama'a suna jin ta. Wanda har kiranta aka yi a waya ana ce mata ta bar maganar, amma sai da ta kai aya. Ba mu san dalilin da ya sa Safiya bata fito da wannan maganar ba tsawon shekaru 15 ba sai yau. Duk da ta san magana ce da za ta iya tada hankali, ko hukuma da 'yan uwan mamacin su ce za su karkaɗe fayil su ci gaba da bincike, wanda dole hakan zai sa a sojin ƙarin bayani daga gare ta. A ƙarshe ta yi addu'a Allah ya gyara industry ɗin, in kuma ba za ta gyara ba Allah ya tarwatsa ta, tsiranin da suka rage su gyara ta, su amfana. Ga dai bidiyon hirar da aka yi da Safiya Musar a live ɗinta na TikTok.
Zo in karɓi kuɗi za a yi fim kaza, sai na ga dama in ce sai na zo da kuɗi sai nan za a bani. Na ce ba na so ne a saka ni.
Eh.
Lokacin da za a je a kashe Ahmed S. Nuhu, Allah ya rubuta zai mutu. An kira mu ni da shi muka yi mitin, aka ɗauki kuɗi aka ba mu. Na ce Ahmad ya ce na'am.
Kashe shi aka yi?
Na ce ɗan azumi baba nawa ya baka?
Success of my Niger ya kike?
Ya ce ya bani 500,000.
Eh.
Na ce ya baka 500,000? Ya ce eh. Na ce ya ce za a bani naira 700,000. 700,000 ɗin nan da za a bani zan je musu gala musu. Ranar sallar layya ne. Na ce to sai kuma in kama hanya in tafi in bar su mama na. Ni ban kira gwan layya ba, ni ban ci ban bai ina muna gwagwan gidan sai je gala.
Amin Jamil, Allah ya ja zamanin Anti Safiya. Tana godiya.
Sai ya ce mun to yanzu ya za a yi? Sai na ce to Ahmad ya ce na'am. Na ce Qur'ani hizifi 60 20,000 za a sa a hannun ɗan azumin baba.
Gaskiya ne.
Sai na ce ɗan azumin baba ya ce na'am. Na ce nawa suka baka ka bani?
Tashi wuro, barkarka.
Ya ce min ga 700,000 ɗin. Sai na ce to ɗan azumin baba, ka riƙe min wannan kuɗin, ga naira 10,000 na baka kai kuma kyauta. Zan anshi 20,000 saboda ina son sai abu nan.
Eh.
Da safe zan zo in same ka.
Na ban gane ka ba.
Da safe da za mu tafi ne zaki bani? Nace eh.
Ka following ɗina sai in shiga profile ɗinka.
Zan baki kuɗin? Nace eh. Ya zo ƙofar gidanmu, nace ka je ofis ɗinka zan zo in same ka. Na kira Ahmadu, nace Ahmadu ya ce na, nace ba zan je Maiduguri ba. Yanzu haka ma ni ina hotel ne a kwance. Wani waje nace ina daula.
Eh.
To ga ni nan zuwa in same ka, nace kan baka take ka zo.
To Bila Aminu zan buɗe.
Ina kallon ta wannan gidanmu.
Mm, gaskiya.
Ba ga motar gida a waje ba, nace kanka take ka shigo gida, ni fa amma gida kanka bata ma kanka lokaci. Daga ƙofar gidan ya buga mota ya wuce Maiduguri.
Gaskiya.
Ba a yi minti 30 ba aka kira ni aka ce min wai namba na ne aka kira, nace namba na ne.
To ɗan ƙasa Anti Safiya na godiya.
A namba Ahmed S ne ai wannan. Ta kace mun to ai sun samu accident. Nace accident? Wai eh. Nace to ya kyau, ga mu nan zuwa.
Mm.
Sai na samu Alinu, nace Alinu ya ce na, nace Ahmed ya samu accident. Yace yanzu yanzu suka yi waya. Nace to mu kama hanya. Muka kama hanya muka tafi. Da motar yadda ka san an yi squeezing takarda an wurga a bola.
Subhanallah.
Ummi Darling, wai Anti Safiya dan Allah ki bar magana nan, kin san ba ku kaɗai ba ne a live, mutane suna jin kuma har da 'yan industry.
In sun ji mu sai menene? Is there anything wrong?
Ba suke wa biya a nan wurin ne, ba wanda suke ba biya.
Zakin wani ake yi ne ummi? Ba zakin kowa ake ba, ana faɗan gaskiya ne.
Labarin da ake yi.
Ka gane wannan maganar ko?
Eh, na gane.
To, an tashi an zo. To da aka na bishin da na mutu ne ma.
Jin ki. Lafiya ƙalau. To, an bashi.
Maryam.
Na'am.
Ya.
Lafiya ƙalau.
To da an sa an tafi, da shi kenan. Ko ban wannan ba da an sha wahala.
Gaskiya ne.
To ban karɓi kuɗin su ba. Ka gani matsala na kenan da su. Ban karɓi kuɗin ka ba, kuɗin da na karɓa nan ne in ka ce in baka gashi nan zan baka. Fine.
Gaskiya ne. So ai kun ba abun tun yana da mutunci. Yanzu gaskiya abun ne kawai dai rayuwar ne. Ba shi kadai ba, duk harkar celebrity yanzu abubuwan sun canja.
Allah ya sa mu dace.
Amin, ba irin da ba.
Allah dai shirya ya gyara. In zai gyara Allah ya gyara. In ko ba zai gyara ba Allah ya kabar da wannan industry din. Shi ne kawai.
A ga Allah ya kubar da shi. Ina
Kai ni ba.
Ina za
In ya Allah ya kabar da shi. To in ya kaɗe ɗin wanda suke da sauran cin abinci a ciki za su gyara.
Haka ne. Gaskiya ne.
Ka gane maganan? Yanzu akwai abu da ake yi ba gwamnati yanzu suna ta rushe-rushe ba kuna jin haushi? A rusa nan, a ɓata nan, a rusa nan. Idan Allah ya sa aka gama gyare-gyaren ko ba su gama ba, in wani ya hau ya gyara, to ai za ku ji daɗi. Za ku ji ai gwamna kaza ne ya zo ya fara kaza, gwamna kaza ɗaura.
Yanzu bari in baki wani episode. Yanzu kin ga Zamfara ba mu da airport.
To.
So da wannan gwamna ya zo.
Ai ni kuma duba comment nake da suke shan dariya da Safiya.
Eh.
So mutane suka yi ta zai airport, aka ta magana me yasa zai yi airport, me yasa zai yi airport.
Zaki na kuke yi ko?
Kina
A'a, ba wanda ya zage ki, haba.
Kina ji?
In mutum ya zage ki ai sai ki ji ina mayar mai da zagin.
Kina ji?
Eh.
They are always complaining wai me yasa zai yi airport, me yasa zai
Shi dai Ahmad tasu ta ƙare, da wanda muke addu'a Allah ya masa rahama ya kyauta makwancinsa, ya kuma ba wa 'yan uwa da iyayensa haƙurin rashinsa.
Sarmadan ya masoyiya sarmadan, sarmadan har abada ni da ke marabewa, ƙauna in ta yi daɗewa mutuwa